Miliyan 15 yau. Sauran miliyan 15. Zan je zan je.
Wani lissafin me kake ta yi ne haka?
Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya.
Kin ga na shiga lissafi, hakkin batar da ni.
Burin ɗan adam.
Ai lissafi nake, in na samu miliyan 30 yadda zan yi da ita. Amma a cikin kuɗin nan fa har da kuɗin zuwan ki maka, zan biya miki kujeran maka. Ke ma za ki ci, kin ga aka ce kin ci 500,000 kuɗin kujeran maka, sai a haɗa da a ce dai gaba ɗaya dai ki ci miliyan 1 a miliyan 30. Ai na yi kara kan kuɗin ya ƙare.
Na ɗauka ai bani za ka ci.
A ke ki ci miliyan 1, ni na ci miliyan 29. Kin san ba na son a ma kuɗin jibi ne.
Burin ɗan adam.
Sai kin ɗan katse ni da lissafin nan, barin ɗan tsaya in kin tafi na ci gaba, don gaba ɗaya in kina nan lissafin ba zai yiwu. Yanzu a kuɗin adashin nan ɗauko min aron 10,000, ina da ɗan uzurin da zan yi da su.
10,000 kuma?
Burin ɗan adam.
Shi yasa nake gaya maka idan an baka albashinka ka ringa ririta su, amma lokaci ɗaya sai ka ringa cinyewa.
Matanmu kenan, matanmu kenan. Banda matanmu kuɗin ma idan na samu ai tare muke ci. To idan sun ƙare, idan kin ɗauko na adashin nan an ci, ai ba wani matsala ba ne, ai ba matsala ba ce.
Gaskiya to zan baka, amma fa sai in zaka ɗora fari ba haka.
Ke ma za ki ci kuɗin ruwa kenan. Za ki ci kuɗin ruwa.
Ba wani kuɗin ruwa, in dai kana so sai ka ninka.
In dai yanzu dai kika ban 10,000 za a baki 12, ai na daɗa 2,000.
2,000 kuma? Gaskiya ta yi kaɗan.
Ba damuwa, ma a cikin miliyan 30 ɗin nan Allah nake ga 250,000 za ki ci tunda abin haka ne.
A'a, ina ba zai
To ma kuɗin gibi je kiki ɗauko min, ina zuwa. Yawwa, idan na je Dubai ai dole ne ma sai na shiga, sai na bi jirgin yawo. Nan ma a ci dubu miliyan 3, miliyan 3.
Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa.
Allah, Allah ni ne bawan kan nan Abdul, wanda ya makaranta, wanda ya makaranta ya Allah ya gama duk dan ya samu kuɗi, wanda yake bin iyayensa, yake sallah, yake salati, yake zikiri. Ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah na roƙe ka, ya Allah in ka tashi bani kuɗi ba zan ce ya Najeriya ba, ya Allah bai ishan ba, ya Allah ba zan ce ya Afirka ba, dan ma ai bai ishan ba, ya Allah, ya Allah ka bani kuɗi wanda zan shiga kamar a ce ana neman mutum uku masu kuɗi a duniya, a ce ina ɗaya daga cikinsu. Yawwa ya Allah, a ce ina ɗaya daga cikin mutum uku masu kuɗin duniya. Ya Allah, ni ne Abdul ɗin nan dai nake ta roƙonka Allah, ba ji ba gani, kullum roƙonka nake ya Allah, ka ban kuɗi ya Allah. Allah masu ɗimbin yawa, Allah ka ban kuɗi ya Allah, kuɗi ya Allah, in Allah ka ban kuɗi, kuɗi, kuɗi wanda duk inda na shigo sai dai kaga 'yan sanda da sojoji da mutanen gari suna a kauce, a kauce ga Abdul nan ya sauko. Ya Allah ina wucewa kawai, ina wucewa, ina roƙonka ya Allah, Allah ka amsa addu'ata. Ya Allah na roƙe ka, Allah ka biya min buƙatata. Ni ɗin nan ne dai na durƙusa a gabanka da gwiwoyina ya Allah, ina roƙonka ka bani kuɗi. Daga na taho kaga ana kaucewa, ana Abdul ɗin nan ne ya Allah, ya Allah ka bani kuɗi ya Allah.
Abu ka fiye son kuɗi da yawa wallahi.
Ya za ki katse min addu'a ta yanzu in ban fiye son kuɗi ba, ki gaya min me kike so in so. Ha, ki gaya min me zan so. Ni da kika gani wallahi shi yasa nake siya miki kaya kala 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 kala, daga na ɗau albashi in siya miki kaya. Shi yasa na yi ƙuru na kama hayan gidan nan.
Kuma shi yasa na tahi na siya miki mota, duk inda kika shiga cikin ƙawaye na dinga cewa ga matar Abdul, kin ga kin ƙetare ni. Shi yasa ni ma motar da na siya aiko da na yi ba bashin banki na karɓa ba ne, saboda duk inda na shiga a dinga Abdul ɗin nan. Ko ba haka ba ne?
Shi yasa ko hanya na wuce ai ta kallo na, idan ku na je gidan biki ba magana sai a ce wannan matan nan ce fa mijinta mai aiki a banki.
Ko ke ba ana mata Abdul kina haka, ana ƙara mata Abdul kina haka. To bari in gaya miki wani abu. In gaya miki gaskiya, addu'a nake yi ko bashi in ci, ko bashi Allah ka ban kuɗi in je tsakiya Abuja in gina mana gida, gida mai sunan shi gida, daga shugaban ƙasa yayi yamma da convoy ɗin shi, ni ma sai in yi gabas da convoy ɗina, in haɗa katangata da manyan masu kuɗin duniya a Abuja. Ko ya kika gani?
Haka ne, kawo za mu huta mu fara sabuwar rayuwa a Abuja.
Yawwa, yanzu abin da nake so kwanta lebes ki baccinki, bari in ci gaba da roƙon Allah.
Mu dai addu'ar tare mana.
Yawwa, daga hannunki. Allah, Allah, ka san abin da yake raina ya Allah. Ya Allah ga matata nan. Ya Allah muna roƙonka. Allah Abdul ɗin nan ne.
Ikon Allah. A'a. A'a. Me nake gani haka?
Ai ikon Allah ya fi gaban wasa. Dare ɗaya Allah kan yi baturi.
A ina ka samo wannan motan haka mai kyau?
Wato Zainab, ina faɗa miki akan ƙaunarki da sanki, babu irin sana'a ko aikin da ba zan yi ba. Wannan mota da ke gani, to gaskiya aikin direba na samu. Akwai wani mutum a nan Tudun Wada, wai ina jin ko Alhaji Abdul sunansa ne, wani ma'aikacin banki. To kawai shine sai ya samu sanarwar cewar yana son direba da zai dinga kai matarsa unguwa ko suna ɗan zuwa 'yan gurare da yawa. Kawai sai na karɓa. Ba don komai ba, kawai saboda ki. Burina da farin ciki na kawai in ga na ɗana ki a gaban mota duk inda ya kamata in kai ki in kai ki.
Allah ko?
Allah ina ga miki, saboda akwai motoci a gidan fa akalla sun kai mota biyar ko shida, sai wacce na ga dama hawa. To kin ga ko saboda ke ai kawai in dinga gani ko da ki je unguwa, gidan suna, gidan biki, kawai dinga kai ki. Gana ɗana ki a gaban mota kawai mun zagaya da ki.
Wai in tambaye ka, me yasa wai kai kullum duk abin da nake so a rayuwata shi kake ƙoƙarin yi ne?
Haba Zainab, ai ƙauna ita take sa mutum ya farin ciki. Saboda ka duk ƙaunar da ba za a sanya farin ciki a ciki ba, ai ba ta da wani amfani. Burina in ga na yi aure, na gina miki katon gida a Abuja. Irin wannan motocin da yake gani, in sa miki kamar guda 12.
Allah.
A inda ana hawa son mota ma son mota zan ɗora ki. Bari fa in gaya miki wani abu, ni fa burina a ce mai girka miki abinci ma a gidanki na siya mata irin wannan mota.
Gaskiya na ji daɗi. Ga masoyina nan ya samu cikan burin shi, dama kullum burina ka cika burinka, kuma ka fara samun burin, na ji daɗi. Shi yasa na ga duk kayi wani fresh ka ƙara kyau.
Wato ai dama can da kyan kawai ɗan rashin ɗan taro ne, kin gane ko? Kin san akwai wanda zaki gansa akwai ɗan abin nan, amma to rashin maiƙo suke gaba ɗaya sun bushe.
Gaskiya ne. To me zai hana mu ɗan shiga ciki? Yau kuma a nan za mu tsaya?
A'a no, kawai abin da ya sa wallahi ina ɗan sauri ne, ita matar mai gidan na kai ta gurin kitso ne, shi sa nace to gaskiya kafin na ɗauko ta in kai ta gida sai na zo na ganki. Kin san ƙaunar ki fa ni yadda kika san ƙwayar bature haka nake ƙaunar ki a cikin zuciyata. Da safe in ganki, da yamma in ganki, da kuma da dare ma in sake ganin ki. Kin san ƙwayar bature an ce so uku a rana ko? To haka ni so uku a rana nake ganin ki.
Sosai. To dama Umma ce na ce mata bari in fito mu gaisa da kai, sai ta ce min in gaishe ka. Na ce zan gaya maka.
Allah sai. Wallahi Zainab ko in na gaya miki tamar zaki mamaki. Wato I love you fa da kanan har Lagos.
Na gode. Za ka dawo an jima ko?
Wallahi na ga miki na ma wuce Lagos. I love you da kanan har Ghana. To shikenan sai kin ji ni anjima.
Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa.
Ƙawata.
Na'am Farida.
Ya gari?
Kwana Wallahi gari alhamdulillah.
Ga wata kin san me ke burge ni?
Sai kin faɗa.
Wallahi ina so in ji ana lissafin miliyoyin kuɗi. Saboda kin gani ko irin wani gidan biki, ƙaramin gidan biki, gidan suna, ni duk ba fa burge ni yake ba. Na fi so in ga ƙaton guri, in ga manyan mutane, manyan ajiyoyi a gurin, sai in ji wani daɗi.
A'a.
Dan Allah yanzu idan zan samu lace nake so mai bala'in kyau, kamar na miliyan 3 ko na miliyan 2.
Miliyan 3 ko miliyan 2?
Eh mana.
Fadila, gaskiya kin fiye son duniya da yawa. A har kullum kamata yi ki dinga tunawa za ki koma ga mahaliccinki. Wannan son duniya da ke ina ganin ba daidai ba ne. Kullum ke dai zancen ki ya za a ki samu kuɗi, ya za a ki samu kuɗi, bayan rufin asirin da Allah ya miki ba kya gani?
Baki ji an ce ka so duniya kamar ba za ka bar ta ba.
Gaskiya ne. Haka ne, amma yana da kyau ki rage, don naki yayi yawa.
Baki sha ruwan ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Yawa sannu.
Dama na ce na gama ne, na ce ko za a kai ki wani gurin ne?
A'a, ba inda za ni, je ka kawai. Sai an jima.
Sarki. Gashi ne hankali.
Kin ga direban nan? Wallahi burge ne yake sosai da sosai. Na so an ga mutum mai hankali. Yana da hankali sosai da sosai.
Yanzu na ji daidai, kin ce burge ki yake bayan kina da aure kuma? Farida, ki daina abin da
Ƙawata, ƙawata.
Hello? Dakata ka ji. Na ce ka dakata ka ji. A'a, tsaya. Ni fa da ka ganni. Wallahi tallahi akan maganar kuɗi ba na wasa kuma ba na son a zo man da wasa. Na ce ka tsaya ka ji. Ni duk abin da na saka ₦5 ban samu 30 ba. Ba ta da amfani. Kuma yadda ba ta da amfanin nan, gwanda ban yi ta ba. Saboda haka, in dai zan saka kuɗi in samu riba wanda ya fi shi, na ce in samu riba wanda ya fi wanda na sa kamar so 6 ko so 10, to kaga daidai kenan, sai lissafi na ya tafi daidai. Kana ji na? Saboda haka in dai zan sa kuɗi in ci riba shi kenan. Ban san faɗuwa ba. Na ce ban san faɗuwa ba. To sai an jima.
Wai da kuke ta waya ne haka?
Ki bari kawai. Su Mamuda ne. Wai harka za a yi, wai za a sa naira, za a saka kuɗi, amma ribar ba za ta maimaita kamar so 5 ba, to me amfaninta?
Ka fiye son kuɗi fa da yawa.
Ke ma kin fiye magana, yadda nake son kuɗi, ai haka nake son ki.
Gaskiya kam ni ma ina so ka samu kuɗi sosai da sosai don mu ji daɗin rayuwarmu.
Ko kefa, na ce ko kefa, yau ni ne Malaysia, yau ni ne Dubai, yau ni ne India, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ai yanzu abin da ya kamata mu je mu ci abinci kawai.
Kam shi kenan, haka za a yi, mu je.
Yawwa. Kin ji ko?
Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Wa alaikum assalam.
Barka da hajiya.
Yawwa, zauna zauna sannu. Ka saki jikinka fa. Kamar da nan tamkar gidanku ba wata matsala. Kai da ka yanzu idan ma girki kake so, ka ringa faɗan wanda kake so a ringa girka maka. Ba wata matsala. Kai da ka yanzu in kana son abu a gurin mai gidana ma, ka gaya min, ba sai ka gaya masa ba. Bari in ɗan ɗauko maka wani abu ma ka kashi.
To, ga duka ga ɗin jaka.
Yawwa, to ga wannan. Ka shi ka ɗan siyo wani abu.
Hajiya, wai da gaske kike ko kuma banki za ka yi miki?
A'a, kawai dai naka ne na baka ka ɗan sai turare ko ɗan wani abu ka hidima da shi.
Wani ɗin? Allah saka da alheri.
Amin amin, ba komai ba. Ba komai.
Hajiya, insha Allah ki shaki sai da aljanna. Na gode hajiya.
Ba komai, Haka da.
San fa yanzu haka kunne na ƙaiƙayi yake domin kin bazamo wani ban ma yi shirin tahowa ba, kawai na ce baran to saboda kin daman da kira lalle lalle in zo ki rasa ni ya aka yi.
Bashir, ka san abin da nake so na gaya maka? A kanka zan iya komai. Don har samarin da suke zuwa su ce suna sona don na kore su. Kai hatta ma ƙawayena da duk wani wanda baya son mu'amala ta da kai, su ma na kore su saboda na ga suna so su shiga tsakanina da kai akan soyayyar mu. Kuma akan ka babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya kashe kaina idan har na rasa ka.
Ikon Allah. Zi. Wallahi dukkan abin da zaki faɗa akan ƙaunata kawai ina kallon sa a matsayin lami. Da kin san matsayi da darajar da na sa ƙaunarki a cikin zuciyata da zaki yi mamaki. Ni fa akan ki zan iya kashe kaina, matsawar idan na kashe kaina zaki farin ciki da kisan nawa. Abu ɗaya kawai nake kishi kuma nake tsoro. Idan na kashe kan nawa zaki auri wani. Amma ban da haka matsawar zaki farin ciki zan iya kashe kaina ba komai ba ne ba in dai kisan na zai sa ki farin ciki.
To, gaskiya yanzu na tabbatar da cewa kana sona kana ƙaunata. Dama haka kake sona?
Ina ƙaunar ki fiye da haka ma.
To, kai ma dai ka san Allah ne ya haɗa ni da kai, babu wanda ya isa ya raba ni da kai sai Allah. Muna nan tare.
Da'iman abada.
Insha Allah.
So ki ɗan yi min dariya in ga haƙurin nan guda 17. Yawwa!
Wato Talatu, ina so ki buɗe kunne ki ji sarai. Wato saura iris mu fita daga wannan talaucin da muke na cewar a'a ba mai gida ban kuɗi in ce babu, mai gida babu abinci a gida, mai gida ba kaza ba kaza. In Allah da mun kusa fita daga wannan ƙangi.
Abin arziki. Ni na ƙaguwa ka gaya mun menene?
Ya sunana ne?
Balarabe ne.
To zan koma Alhaji Balarabe na Hajiya Talatu. Na Talatu ikon Allah. Na ka je gida ka ce ya faɗi.
Ba da kanka asari.
Eh, na Talatu ikon Allah.
Shikenan ina jin ka.
Wato ina gaya miki, ina irin sabis na waya. Kin san duk inda kaga sabis ya faɗa ko a ruwa ne, to sai an ba wa masu wucewa ta bakin ruwan salalarsu. To a fili na nan zai faɗo.
Kai.
Kuma muna sa Allah kuwa, kuma ina sa ran inda ya faɗo a nan to insha Allah kuma nawan suna nan dab da zuwa.
Alhamdulillah.
Allah nake gaya miki.
Alhamdulillah.
Saboda haka ki saki ranki a inuwa, za ki ci arziki, ki bar arziki, ki daka daki hani'a.
Maza kenan. Ba samun kuɗin ba. Daga kun samu kuɗi yanzu sai ku je ku ce za ku yi aure.
Ai shi ba dai kishiya ba, a dole ne in kishiya. Ai adali ne. Daga biyu Allah ya ce uku huɗu, in ba za ka yi ba adalci ba ka yi ɗaya.
Mai gida? In dai wannan kuɗin da ka samu za ka yi aure, to na ƙummaci Allah ya bar mu a haka a cikin talaucin mu. Da dai ka yi min kishiya, ƙara Allah ya bar mu a inda muke.
To da gangan.
Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam.
Wallahi wato ina ga muku. Wallahi babban buri na kawai a ce na samu wasu mahaukatan kuɗi wanda za a ce akalla ba a ƙasar ba a sati in samu kamar miliyan 30 ko 40 za ta shigo.
Kai, ka ji wani batu. Ai abokina zaka same su wa'annan kuɗin.
Allah.
Haba mutum yana. Kai fa dama can fa bari in gaya maka wani abu, kalar kuɗi ne kuran. Wallahi kadara ne kai Alhaji, za su samu fima. Ko ya kace abokina?
Sosai ma haka ne wallahi magana.
Ai ya same su wallahi ya gama.
Wallahi ka sa arena na ji in dai kuɗin nan suka shigo wala duk sai na siya muku mota daidai.
Ka ji mutum yana.
Yi mana ba ga ba.
Abokina fa ko niyyarsa kyakkyawan niyya ce akan mu. Kuma ni na yarda da shi. Ka san dalili? Ka ga fa tun daga yanzu mun fara daga lemo ma.
To
Ai kaga da zarar kuɗi sun samu ai mu shikenan kakanmu ta yanke saka.
shi ai
Abokina Allah ya tabbatar. Allah ya cika buri.
idan ba za ka manta ba ko a makaranta ba ga yadda yake harka da manyan yara ba ne.
Ba shi da dama wannan fa Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a nan gurin.
Sosai ma gaskiya ne.
Ai ba na son arena mu ne, ka gane? Yanzu ka gane wani ma'aikacin banki nan a nan Tudun Wada kawai na samu labari wai yana da mota kusan biyar ko shida, yana neman direban zai an kai matarsa unguwa. Na ce kawai zan yi Ba dan ko ba, kawai dan mu dan samu ta AAP da fasawa.
A normal ai.
Da gudu ma.
Mu kanmu yanzu wani ɗan cilin ya kama ko za a ɗan fasa wani guri, ba kawai ka mana za ka yi mu danna gaba ɗaya.
Ba sai mun muna nema mana shan wahala ba.
To shikenan kurin wallahi.
Yawwa, shi za kawai cikin ku ɗauka kawai kun yi mota.
A mu ma shikenan, mun gode Allah wallahi.
Wallahi nake gaya ma, yau a wannan, gobe a wannan.
Allah ya tabbatar.
Shine magana.
Kai.
Amma fa
Duk inda muka zo an san cewa eh mu ne.
Yau fa Alhaji lemo kawai ka sai mana, ba nama.
Allah.
Allah ya
A bari mu gama to sai mu dan tsaya ne gurin gemu.
Ai shine ai.
Shine ai. A riƙa yi.
Haka da Hawa, haka da Hawa, sai ma kuɗi sun zo.
Babban alaji. Sai babban alaji. Allah ya tabbatar alaji.
Wo, abun amun.
Allah ya ida nufi.
Allah ka miliyan 1000.
Amin Alhaji.
Haba malam. Haba malam.
Kai, da an ga wulaƙanci.
Kakanmu ta yanke saka.
Na rantse ma da Allah da kullun sai mun ci saniya.
Wal haba malam. Kaɗan kenan.
Gasa mana ita za a yi.
Raƙuma za a rinƙa yi mana.
Shine magana, abin da zan faɗa kenan.
Saniya ai ƙarama arniya ce.
Sai mu gama ajiya ci naman nan kai.
An gama alaji kai. Sha lemon nan.
Ƙawata, kina lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Wallahi ƙawata lafiya ƙalau, kin san abin ne sai a hankali.
Wallahi dama ina neman ki, ki bani shawara ne. Wane business ya kamata in fara? In fara fasowa ne ma ina hawa manya-manyan motoci, ina so duniya fa ta san ni sosai da sosai.
Ƙawata kenan. Kin san yanzu harkar business sai kana da kuɗi kake yin ta.
Ke, ni fa duk wannan fa ba matsala ta bace maganar kuɗi. Kin san za mu je Dubai da mijina, za mu je Saudiya, mu huta. To shine nake so ki bani shawara na business ya kamata in fara yi.
Lalle, to yanzu abu ɗaya zan baki shawara a kansa, wanda na san idan kika yi shi, na tabbata in dai riba ce da hawa manyan motoci za ki yi su, shine harkar gwalagwalai.
Wow! Gaskiya.